Tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da hukuncin shan taba. An sha yi mun wannan tambaya, duk kuma amsa ɗaya nake bayarwa. Hukuncin shan taba haramun ne bisa ga zancen da shine fi inganci, domin bincike da ya nuna cewa taba tana cutarwa. To dukkan abin da ke cutar da hankalin ɗan adam ko lakar jikinsa haramun ne cikin addinin musulunci. Kuma duk abin da zai cutar da hankali ko ya cutar da jiki to yana amsa sunan khabith. Ubangiji ce qul la yastawil khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Kace da su al khabith, wato abin da yake datti ko guba, ba yanda za a yi daidai da abin da yake at-tayyib, daddaɗan abu kyakkyawa, ba za su zama daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da kuwa yawan al-khabith din ya burge ka, ko da yawan gubar ya burge ka, ko da amfani da ake samu na duniya a cikin wannan dattin ya burge ka, ba dai zai zama daidai ba da abin da yake halal. Ubangiji ta'ala kuma ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Attaura da Linjila da cewa abin da zai zo yayi shine ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya kuma haramta musu al-khaba'ith, wanda al-khaba'ith jam'i ne na khabith. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan ita ce siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Attaura da Linjila: umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane dukkan daddaɗan abu wajen ci wajen sha, shine duk abin da baya cutar da hankali, baya cutar da lakar jiki, da kuma haramtawa mutane dukkan mummunan abu ta wajen ci ko sha, shine duk abin da zai cutar da hankalin dan adam ko kuma ya cutar da wato ainihin lakar jikinsa, ya zama khabith. Yanzu an haramta mushe dan yana cutar da lakar jiki, to haka kuma taba tana cutar da lakar jiki. Wannan ijma'i ne cewa taba tana cutarwa, da haka ba shi halatta cinikayyarta, ba shi halatta kuma shanta. Duk mai sayar da taba to yana sayar da guba wa mutane, yana taimakawa wajen lalata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataucinta da sayar da ita duk bai halatta ba. Da haka ko da ƙasashen Turai suka haramta shanta, suka haramta fataucinta, waɗanda ma suke da'awar 'yancin ɗan adam suna ganin idan suka ce sun haramta kamar sun shiga cikin haƙƙin ɗan adam, sai suka sanya haraji matsananci ga kamfanonin taba ta yadda ba za su iya biya ba, dan dai su hana mutanen su shan taba. Kuma yanzu dan Allah, ko da ƙarfe, mashin na hawa ko mota, zaman lafiyarta shine fitar da hayaki, to kai kuma sai ka zuƙi hayaki, ya zaka ka zauna lafiya? Allah ya tsare mu.